من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau muna 15 ga watan 7 shekara ta 2013. Idan ba a manta ba, jiya cikin taimakon Allah mun samu kammala Suratu Shu'ara. Suratu Shu'ara da muka karanta, malamai suka ce darussa guda 9 take karantarwa. Suka ce darasi na farko da sura take karantarwa shine tasliyatun nabi sallallahu alaihi wasallam, lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda abin da yake fuskanta daga masu ƙaryata shi, kafiran Makka da yake faman ɗauki ba daɗi da su. To Allah yana lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kana kamar zaka kashe kanka saboda waɗannan mutane sun ƙi su imani. Wato Allah shine mai shiryarwa, kada ka shiga damuwa kamar zaka kashe kanka saboda ba su yi imani ba. Darasi na biyu da sura take karantarwa, wato Allah maɗaukin sarki shi ya bar al'umma, shi ya sa har kowa yake yin abin da ya ga dama. Da Allah ya ga dama, aya ƙwara ɗaya tallin tal zai kawo, kowa a duniya zai yi imani, kamar yadda aka yi wa Bani Isra'ila da suka ƙi imani, sai Allah ya sa mala'ika ya kinkimo wani ƙaton dutse wanda ya fi garinsu girma, Aka riƙe dutsen yana lilo a sararin samaniya, aka ce ko su yi imani ko a sake dutsen a kansu. Ba alwala suka faɗi suna yi wa Allah sujada, kuma sujadan ma suna yi da rabin goshi. Rabin goshi na ƙasa, ɗaya idon yana kallon sama kada dutsen ya faɗo. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce inna sha nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fazallat a'naquhum laha khadi'in. Malamai suka ce darasi na uku da sura take karantarwa wato shine jawo hankalin al'umma zuwa ga tauhidi ta hanyar amfani da halitta tsirrai da Allah maɗaukin sarki a ƙasa. Wato halitta tsiro ya yi kama da halitta ɗan adam. Yadda sama ke zubo ruwa zuwa ga ƙasa, ƙasa ta kumbura, ta ɗau ciki, ta tsage, ta haifi tsiro. Haka namiji yake zuba wato ruwan mani ga mace, ta kumbura, ta ɗau ciki, ta tsage, ta haifi jariri. Duka harka iri ɗaya ce. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce alam yarau ilal ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Wato su duba zuwa ga ƙasa, da dama muka tsirar daga ƙasa na daga nau'uka na tsirrai. Darasi na huɗu da sura take karantarwa shine annabawa wato sun sha ɗauki ba daɗi da al'ummarsu. Gaskiya da ƙarya kullum faɗa ake, amma daga ƙarshe wa ke samun nasara? Gaskiya ita take samun nasara. Wannan ne dalilin da yasa sura ta koro mana tarihin annabawa har guda bakwai. Sura ta ba mu labarin Annabi Musa yadda ya kara da Fir'auna. Ta ba mu labarin Annabi Ibrahim yadda ya gwagwarmaya da kafiran zamaninsa. Ta ba mu labarin Annabi Nuhu yadda ya gwagwarmaya da kafirai a lokacinsa. Ta ba mu labarin Annabi Hudu yadda ya gwagwarmaya da kafiran lokacinsa, amma dai daga ƙarshe shi ya samu nasara. Ta ba da labarin Annabi Salihu yadda ya sha gwagwarmaya da Samudawa. Ta ba da labarin Annabi Lutu yadda ya sha gwagwarmaya da al'ummarsa. Ta ba da labarin Annabi Shu'aibu yadda ya fafata da mutanensa. Wayannan su ne annabawa guda bakwai da sura ta ba da labari a kansu. Wayannan annabawa guda bakwai duka sun sha wahala da mutanensu, amma da aka yi karo tsakanin gaskiya da ƙarya, daga ƙarshe wa ya ci nasara? Gaskiya ce ta samu nasara. Wannan yake nuna har kiyama ta tsaya ba a murƙushe gaskiya har abada. Shi yasa malaman aƙida suka ce ka ɗauka gaskiya za ta danna ƙarya har abada yana cikin su'u zanni billah, wani ɗan ƙwarya ƙwaryan kafirci ne a wajen malaman aƙida. Allah ka gafarta mana. Darasin da sura take karantarwa na biyar shine annabawa gaba ɗaya da saƙo ɗaya suka zo. Dukkan annabin da Allah ya turo, Allah ya turo shi ne da saƙon tauhidi. Shi yasa wayannan annabawa gaba ɗaya, duk annabin da ya zo wajen al'ummarsa, me yake gaya musu? Fattaqullaha wa ati'un. Wato dukkan wayannan annabawa da saƙo ƙwara ɗaya tallintal suka zo, shine mutanensu su kaɗaita Allah da bauta, sannan shi annabin ai masa biyayya. Wato tauhidin uluhiyya da tauhidin risala. Dukkan annabawan Allah maɗaukin sarki sun zo da wannan saƙo. Malamai suka ce darasi na shida da sura take karantarwa shine Alƙur'ani mai girma daga wajen Allah maɗaukin sarki yake. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Malamai suka ce darasi na bakwai da sura take karantarwa shine tabbatarwa duniya cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba boka ba ne, ba daga wajen aljanu yake samun saƙonsa ba. Wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i lama'zulun. Darasi na takwas da sura take karantarwa shine tana karanta wato muhimmancin kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Fala tad'u ma'allahi ilahan akhara fatakuna minal mu'azzabin. Wato tana barazana ga dukkan wanda ya riƙe wani abun bauta ba Allah maɗaukin sarki ba ya bauta mashi. Sannan darasi na tara wanda sura take karantarwa shine hukuncin mawaƙa da kashe-kashensu da wacce take kaiwa zuwa ga halaka, da waƙoƙi irin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya yi afuwa a cikinsu saboda babu illa. Allah ka gafarta mana. Da wannan za mu shiga sura ta gaba. Ban sani ba Allah rama ko za ka gano mana ita.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين.
تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين.
Wannan sura ita ce ake cewa Suratun Namli. Ana kiranta Suratun Namli, surar tururuwa. Tururuwa ita ake cewa annaml. An kira ta da Suratun Namli saboda an yi magana akan tururuwa a cikin surar, inda za mu gane tururuwa ashe su ma community ne, kuma suna da tsari na leadership. Don a nuna maka duk al'ummar da bata da tsarin shugabanci, sunan wannan al'umma tarwatsatsiyar al'umma. Malamai sun ce hatta a wajen saukarwa, wayannan surori haka aka saukar da su. Sai da aka saukar da Suratul Shu'ara'i, daga ita kuma sai aka saukar da Suratul Namli. Yadda suke a rubuce a cikin mushaf a jere, to haka wajen saukar da su ma a jere aka saukar da su. Malamai suka ce wannan ne dalilin da yasa idan ka kalli surorin guda biyu, za ka ga akwai alaƙoƙi kaman guda huɗu da suka haɗa wayannan surori guda biyu. Alaƙa ta farko da ta haɗa tsakanin wayannan surori guda biyu shine wannan sura da muka karanta an ba da ƙissar annabawa wajen annabawa guda bakwai a cikinta. To ita kuma Suratun Namli da ta zo sai ta zaɓi wasu daga cikin wayannan annabawa da aka ba da labarinsu, sai ta yi ƙarin bayani akan ƙissarsu, irin ƙarin da bayanin da ba a yi cikin waccan sura ba. Ina fata an gane wannan. Kaman wa? Kaman an ba da ƙissar Annabi Musa a cikin Suratul Shu'ara. Idan muka zo cikin Suratul Namli, nan ma za mu samu ƙissar Annabi Musa, amma wasu bayanai za mu samu wanda a waccan sura ba a yi ba. Kama Annabi Lutu alaihi salam, an ba da labarinsa a cikin Suratul Shu'ara. To idan muka zo Suratul Namli, nan ma za mu sake samun ƙissarsa an ƙara faɗaɗawa. Malamai suka ce wannan ita ce dangantaka ta farko da ke tsakanin waɗannan surori guda biyu, shi yasa aka jero su. Dangantaka ta biyu, akwai wasu annabawan da a waccan surar ba a ba da labarinsu ba, amma a cikin Suratul Namli da aka zo sai aka ba da labarinsu, sai zama kamar an samu continuation. Wasu annabawa ne wannan? Kamar Annabi Dawud alaihi salam, za mu samu kissarsa cikakkiya a cikin Suratul Namli, amma ba a ce komai akan sa ba a cikin Suratul Shu'ara. Kama Annabi Suleiman, za mu samu kissa Annabi Suleiman cikakkiya a cikin wace sura? A cikin wato ainihin Suratul Namli, an ba da ita in full detail, wanda ba za ka same ta a ainihin wato cikin Suratul Shu'ara ba. Wato kama an ƙaro wasu annabawa akan wa'ancan annabawa da aka ambata a cikin waccan sura kenan. Malamai suka ce alaƙa da ke tsakanin wa'annan surori na uku shine tabbatar da cewa Alƙur'ani mai girma Allah maɗaukin sarki ne ya saukar da shi. Idan muka zo cikin wannan sura da za mu karanta, kamar yadda waccan surar daga wajen ƙarshe-ƙarshenta ta ƙara tabbatar da Alƙur'ani daga wajen Allah yake, to ita ma wannan sura, Suratul Namli, za mu ci karo da irin wannan darasi a ciki. Malamai suka ce dangantaka ta huɗu da ke tsakanin surorin guda biyu shine kowace sura cikin surorin guda biyu tana lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ci gaba da haƙuri da matsaloli da yake samu wato tsakaninsa da al'ummarsa yayin da yake isan musu da saƙo. Za mu ga yadda ita ma wannan sura ta Namli ta zo da wani irin uslubi na lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya sa mu dace. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe surar da wasu harufa, aka ce Tasin, Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi ya san abin da yake nufi da wayannan huruf wayanda Allah maɗaukin sarki ya buɗe wasu daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma da su. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Akwai surar da Allah ya ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Nan kuma sai aka ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Saboda da kitab da qur'an kowanne a cikinsu yana iya zuwa da suna mai ma'arifa, sannan kowanne a cikinsu yana iya zuwa a matsayin sifa. Wannan ne dalilin da yasa ya zama surori guda biyu, ina jin da wannan surar da Suratul Hijri, suka zo da irin wannan usulubin, amma sai aka yi badali na usulubin. Wannan aka ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin, waccan kuma aka ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Allah maɗaukin sarki ya ce waɗannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma wanda suka zo cikin wannan littafi mai bayyanawa tsakanin gaskiya da ƙarya. A waccan sura kuma sai aka ce wayannan ayoyin wannan littafi da suke cikin wannan Alƙur'ani mai bayyana tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi yasa da kalmar kitab da kalmar Qur'an duka sunaye ne na me?
Na Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma yana da sunaye da dama. Ana ce masa Alƙur'an, ana ce masa Alkitab, ana ce masa Alfurqan, ana ce masa Azzikir, ana ce masa At-Tanzil. Yana da sunaye guda biyar, amma yana da siffofi masu yawa, irin su Nur, irin su Huda, irin su Bushra, da sauran siffofi masu yawa da Allah maɗaukin sarki ya siffanta Alƙur'ani mai girma da su. Amma malamai suka ce kasaratul asma tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye alama ne da ke nuna mai sunan yana da girma, yana da daraja. Shi yasa Alƙur'ani mai girma ya zama yana da sunaye da me da yawa. Amma malamai suka ce duk sunayen Ƙur'ani mai girma waɗanda suka fi shahara su ne sunaye guda biyu, da Alkitab da Alƙur'an, wayanda aka haɗa su a cikin wannan sura, wayanda kuma aka haɗa su a cikin waccan sura, wato Suratul Hijr. Me yasa ya zama sun fi kowanne shahara? Saboda da su Allah maɗaukin sarki ya tsara Alƙur'ani mai girma. Idan aka ce Alkitab, rubutaccen littafi, Ƙur'ani rubuta shi da ake yi ya sa ya samu tsaro. Ma kutiba ƙarra wa ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta shi yakan tabbata, abin da haddace shi kaɗai aka yi ba a rubuta ba yakan gudu. Wannan karin magana ne na Larabawa. To rubuta Ƙur'ani mai girma da aka yi yana daga abin da ya sa Alƙur'ani mai girma ya samu kariya. Abu na biyu shine karantawa da ake yi. In an ce Alƙur'an, abun karantawa, littafin da ake karantawa. To karanta Alƙur'ani mai girma shine ya ƙara sa Ƙur'ani mai girma ya samu kariya. An yi ittifaƙi duk duniya ba littafin da ake karantawa kamar Ƙur'ani mai girma. Duk wani littafin da ke duniya ba wani littafi da ake karanta shi kamar me? Alƙur'ani mai girma. An fi karanta shi fiye da kowane littafi a duniya. Sannan duk duniya ba littafin da ya kai Ƙur'ani mai girma ake haddace shi kamar Alƙur'ani mai girma. Shine kawai littafin da ake haddacewa. Maza su haddace, mata su haddace, yara su haddace, manya su haddace. Ƙur'ani sai nuna wa mutane mu'jiza yake. Kun ga Tarayyar Soviet, kamin lokacin da ta ruguje an ɗauka ma ba musulmi ko ƙwara ɗaya, saboda ƙasa ce ta gurguzu, addini ma doka ne a cikin ƙasar. Amma bayan rugujewarta sai gashi a CNN an nuno wani yaro ƙarami a ƙasar, kuma ɗan ƙasar, kuma a ƙasar yake raye, yana zuba tilawa ta Alƙur'ani mai girma. Aka yi fira da baban yaron, ya san Ƙur'ani? Ya ce bai san Ƙur'ani ba. Ya san musulunci? Bai san musulunci ba. Amma ga ɗan shi yana tilawa ta Ƙur'ani mai girma. Aka ce to ya aka yi yaron ya koyi karatun Ƙur'ani mai girma? Ya ce akwai tsofaffi waɗanda tun lokacin da aka mai da ƙasar gurguzu, aka matsa wa musulunci lamba, aka hana mutane yin addini, suka ce su ba za su rayu a ƙasa ba, sai suka tare cikin duwatsu. A nan suke rayuwa, suna yin musulunci, suna bautar Allah. To kakan yaron yana cikin waɗannan tsofaffi da ke cikin duwatsu, kuma kakan yaron shine ya sauko ya ɗauki yaron ya tafi da shi can cikin dutse yana ibada. A can aka koya wa yaron alwala da sallah, aka koya wa yaron hadda Alƙur'ani mai girma. Kaga wannan shine abin da zai baka mamaki. Ka kalli nan cikin garin Yola, mun je nan kurkuku na Yola, muka samu wasu 'yan uwa sun shigo gidan kurkuku, ba su san komai na addini ba, amma a cikin gidan kurkukun suka haddace Alƙur'ani mai girma. An sa wasu daga ciki sun zuba tilawa a gabanmu, mun gani da idanunmu. Alaramma ya tsaya ya saurara, ana kwararo ayoyi, yana jin kuma ayoyin daidai suke tafiya. Akwai waɗanda sun haddace Suratul Baqara, sun haddace Ali Imran. In banda Qur'ani mai girma, me ake karantawa haka? Fasto a coci in zai jawo aya a Bible sai ya duba ko da kai yake karantawa. Sai dai ce to jama'a, za mu yi karatu a cikin kuɓewar shari'a, sai a ɗauko abu da ya gyara tabarau ɗinsa ya karanta, saboda ba a haddacewa. Ina fata an fahimci wannan. Saboda shi zai nuna maka wannan littafin, girman littafin da matsayinsa. Shine kaɗai littafin da ake haddacewa. Yanzu ga alarama yana karanta Ƙur'ani da ka, da zai yi tangarɗa, aya sama a dawo da ita ƙasa ko wasalin sama a turo da shi. Idan akwai wani alarama a kusa, sai kaga alaraman ya tashi ya fara ba da gyara. Allah ta'ala ya sa mu dace. To wannan ne dalilin da ya sa wa'annan sunaye guda biyu da aka ambata a cikin wannan aya suka zama su suka fi shahara a cikin sunayen Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
هدى وبشرى للمؤمنين.
Allah maɗaukin sarki ya ce shi wannan littafi hudan, wato shiriya ne. Shi Alƙur'ani mai girma gaba ɗayansa, tun daga Bakara har zuwa Nasi, gaba ɗayansa shiriya ne. Babu aya ɗaya da za ta yi misleading ɗinka. Sannan Allah ya ce wa bushra, sannan kuma albishir ne, bushara ce. Sai Allah ya ce ga suwa? Sai ya ce lil mu'minina, ga mutane masu imani.
Wato da aka ce tilka ayatul qur'ani wa kitabun mubin, wato hadiya wa mubashshira. Wa'annan ayoyin Qur'ani da ke cikin wannan littafi wanda yake bayyana tsakanin gaskiya da ƙarya, to kuma ayoyin har yanzu masu shiryarwa ne, sannan masu bushara ne. Amma ga suwa suke yin bushara? Suna yin bushara ne ga masu imani, cewa idan suka bi Allah za su samu aljanna a ranar tashin alkiyama. Wannan ne dalilin da yasa a musulunci in kaga ka halaka, kai ka halakar da kanka da kanka, kai ka ƙi karatu, kai ka ƙi kusantar malaman sunna inda za ka ji kalmomi daga Allah. Ina fata an fahimci wannan. Ita gaskiya a musulunci a fili take ƙarara. Wani lokaci za ka ji mutum ya ce, to kuna ɗaukan zafi, abinda duk lalube ake a cikin duhu sai an je lahira za a gane wake kan gaskiya. Kai ne kake lalube a cikin duhu, kuma an je lahiran za ka gane baka kan gaskiya. Mu ba lalube muke a cikin duhu ba. Ƙur'ani mai girma muka riƙe da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu lalube cikin duhu a Ƙur'ani mai girma, don Allah ya ce hudan wa bushra lil mu'minin. Amma in ka zauna baka karatu, ka ƙi ka karanta Ƙur'ani, ka ƙi ka karanta sunna, ka ƙi ka matsa kusa da malaman sunna, to dole ka zama kai lalube kake cikin duhu. Shi yasa zaka ji mutum yana cewa ni ban gane ba, maluma suna ta gwada kan jama'a, wannan yazo ya ce ma kaza, wannan yazo ya ce ma kaza, ni ban ma san inda na nufa ba. Ba matsala, in kai baka san inda ka nufa ba, mu mun san inda ka nufa, wutar jahannama ka nufa. Baka karatu, baka kusanta malaman suna, baka san addini ba, sannan ka ce baka san inda ka nufa ba. Ba yadda za a yi kana sauraron Qur'ani, kana sauraron sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ka ce baka san inda ka nufa ba. Shi musulmi mumini yana bautawa Allah ne bisa yaqini. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Allah madaukin sarki ya ce alladhina yuqimuna salata, wato su mu'minai ɗin nan su ne waɗanda suke tsaye da sallah. Daga sanda baka sallah, idan ana lissafa masu imani ka cire sunanka daga ciki. Fatawa ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine duk mutumin da bai sallah ba musulmi ba ne. Duk mutumin da baya sallah ba musulmi ba ne. Wannan ita ce fatawa ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah man tarakaha faqad kafar. Wato alƙawarin da ke tsakaninmu da su shine sallah. Duk wanda ya bar sallah ya kafirta, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ita sallah kusan ijma'i ne na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sanda Abu Lu'lu'il Majusi ya soki Sayyidina Umar radiyallahu anhu a masallaci, Sayyidina Umar ya suma, aka sa Abdurrahman bin Auf ya yi sallah tare da mutane, sallah ta asuba. Sayyidina Umar yana farfadowa daga sumar da yayi, abin da ya fara tambaya shine hal sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Sai aka ce masa eh, mutane sun yi sallah. Abdurrahman bin Auf ya karasa sallah da mutane. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu nan take ya godiya ga Allah. Bayan ya yi godiya ga Allah sai ya faɗi wata kalma, ya ce la hazza fil Islami liman taraka sala, babu rabo a musulunci ga duk mutumin da ya bar sallah. Duk mutumin da ya bar sallah to bai da rabo a cikin addinin musulunci. Malamai suka ce Sayyidina Umar ya faɗi wannan magana a gaban sahabbai, kuma ba a samu sahabi ƙwara ɗaya tallintal da ya ce wannan magana ta Sayyidina Umar kuskure ba ce. Saboda haka ya ku bayin Allah, kada ku zama masu wasa da sallah, ku kiyaye sallah, ku tsare ta, kada ku yadda ku yi wasa da ita, kar ku rinka jinkirta ta daga lokacinta, ku rinka yin sallah a lokacin da aka ce ku yi sallah. Ita ce abin da ake fara bincikawa bayan kalmar shahada a ranar tashin alkiyama. Na taɓa gaya muku wani ɗan uwa da yake gaya mana wani ƙwararren ma'aikacin gwamnati, wai shi saboda aiki yana masa yawa a ofis, wai wani lokaci bai da lokacin sallah. Idan lokacin sallah ya yi, in ya ga abubuwa sun mar yawa, wai yana da diyari, a nan yake rubuta sallolin da bai yi ba. Sai ya ɗauko diyarin ya sa tabarau ɗinsa, sai ya rubuta on Wednesday 12 February, I was too busy, special assignments and engagements, I missed Zuhur prayer, sai recording. Wai shi ƙwararren ma'aikacin gwamnati ne. Idan la'asar ta zo bai samu yin sallar la'asar ba, sai ya sake ɗauko diyarinsa sai ya rubuta it happened again. Wai haka zai ta shigar da su. Sai a weekend, a lokacin da bai da aikin yi, to a lokacin ne sai ya alwala, ya ɗauko sallah ya sai shimfiɗa kusa da gadon matarsa, Sai ya ɗauko diyarinsa, sai ya buɗe, sai ya sa tabarau don ya ga rubutun dalla-dalla. Sai ya ɗauko biro, sai ya ga wace sallah ce bai yi ba. Sai ya ga bai yi sallar azahar ta ranar Laraba 12 ga watan Fabrairu ba. Wai saboda shi ƙwararren ma'aikaci ne, kada a samu matsala, sai ya sa biro sai ya ticking, wai don ya gane wacce da wacce bai yi ba. Wai a ranar da zai carry over wa'annan sallolin gaba ɗaya. Ya salam. Yau ai kaga wannan a lahira, idan baka hange shi a jahannama ba, karkai saurin cewa baya ciki. Ka dakata hayaki ya natsa tukunna, ka duba da kyau, zaka hange shi. Kun san dalili na na faɗin wannan magana? Kullu nafsin bima kasabat rahina.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Na'am. Me suka ce?
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين.
Allah rama ya kai su. ‘Yan wuta da aka tambaye su ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku cikin wata saƙara? Wace ansa suka bayar? Ƙalu, sai suka ce lam naku minal musallin, ba mu zama cikin masu sallah ba. Rashin sallah shi ya kai su ina? Shi ya kai su wuta. Shi yasa kafirai Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata.
إن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce kafirai fa in tabu, in suka tuba, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, to a wannan lokaci fa ikwanukum fid din, sun zama ƴan uwanku cikin addini. Kenan ba su tsaye da sallah ba, sun zama ƴan uwanku a cikin addini? Ba su zama ƴan uwanku a cikin addini ba. Kenan ita sallah dole ne ya zama an tsaye da ita. Kuma tsaye da sallah ana so sallar farilla ka kawo ta masallaci, sallar nafila kuma ka kai ta cikin ɗakinka. Wannan shine sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita sallar nafila ka yi ta a gida ya fi lada fiye da ka yi ta a masallaci. Sallar farilla kuma ka yi ta a masallaci ya fi lada akan ka yi ta a ina? Akan ka yi ta a gida. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa man arada an yalqallaha ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hazihi salawati haythu nada bihinna. In dai kana so ka haɗu da Allah kana musulmi, to ka tabbatar ka kiyaye wa'annan salloli a inda aka kira su. A ina ake kiran sallah? A masallaci. Saboda haka sallar farilla ka ɗauko ta ka kawo ta masallaci. Duk mutumin da bai kawo sallar farilla masallaci, sai ya samu kansa cikin kafirai wani lokaci a ranar tashin alkiyama. Bayan duk mutanen duniya sun haɗu a gaban Allah, Allah zai ce gaba ɗaya ku faɗi ku mun sujada. Duk mai imani zai faɗi wa Allah sujada. Amma akwai wasu musulmai ne amma ba za su iya yin sujadar ba. Za a sandarar da bayansu sai ka ce katanga, ba za su iya lankwasa bayan su yi sujada ba. Duk yadda suka yi bayan ya sandare ba zai tankwaro ba. Shine ma'anan yawma yukshafu an saqin wa yud'auna.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Khashi'atan.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Me ya jawo musu?
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Ga masu imani gaba ɗaya sun faɗi sun yi wa Allah sujada, ga wasu a sandare sun gagare, kuma su ma musulmai ne. Kuma khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. Idanunsu na cikin kaskanci, wulakanci ya gama lulluɓe su. Me ya jawo aka ba su tsaye da kafirai sun gagara sujada? Allah ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi. A duniya suna jin ladan yana cewa hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala. Suna ji wa hum salimuna, kuma lafiyar su kalau, amma suka ki su ansa kiran. Wannan shine abin da ya jawo musu wannan bala'i. Saboda haka ya ƴan uwa, ku yi ƙoƙari ku rinka lizimtar masallaci domin yin sallah ta me? Ta jam'i. Sannan yayin da aka zo yin sallah, ran sallah shine kushu'i. Ran sallah shine me? Kushu'i. Duk sallar da bata da kushu'i, to sunanta matattar sallah. Shi yasa masu imani da Allah ya ce sun samu babban rabo, da ya ce qad aflahal mu'minuna, me ya fara faɗa?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah ya ce alladhina hum, sune waɗanda fi salatihim khashi'una, wato suke kushu'i a cikin sallar su. Me kushu'i? Malamai suka ce kushu'i a sallah ya kasu kashi biyu. Akwai kushu'i na gabbai, akwai kushu'i na zuciya.
Menene kushu'i na gabbai? Yayin da kake sallar a ga ka natsu, ka fuskanci alƙibla kana sallah, ba waiwaye waiwaye, ba soshe soshe, ba wasa da yatsu, ba wasa da gemu, ba ɓalla hannun riga ana mayarwa, ba wani karce karce, sai ka ce sallar ɗan bid'a. Kun san ɗan bid'a yana sallah a kasuwa ma yana ciniki. A zo a taya kaya, ya faɗi farashi, a nemi rage ya rage, a bashi kuɗi ya ba da canji, duk sallah yake bai gama ba. Yanzu irin wannan tana da akwai kushu'i a ciki? Yar bidiya in tana sallah har kicin take zuwa ta ɗanɗana miya ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba. A yayin da ake sallar a samu gabanka a natse tsaf, to an samu kushu'i na me? Na gabbai. Saura kushu'i na me? Na zuciya. To shi kushu'i na zuciya ya fi wahala. Idan aka samu sallaka da kushu'i na gabbai amma babu kushu'i na zuciya, malamai suka ce alama ce ta kai munafiki ne. Kaga mutum yana sallah yayi kabbar harama, ya ɗora dama akan hagu, ya lankwashe kai kamar imani na ɗiga, amma a cikin zuciyarsa daidai lokacin ma tunani yake ya zai shirya wani sharri. Kun ga an samu kushu'i na gaba, amma an samu kushu'i na zuciya? Ba a samu kushu'i na zuciya ba, to an samu matsala. Malamai suka ce a ƙa'ida kushu'i na zuciya shi yake jawo kushu'i na gabai. Domin me? Abdullahi dan Abbas ya ga wani na sallah yana ta motsa motsa da soshe soshe, sai ya ce lau kasha'at qalbu haza la kasha'at jawarihuhu. Da zuciyar wannan ta samu kushu'i, da gabansa sun samu kushu'i. Me ake cewa kushu'i na zuciya? Shine yayin da ka zo za ka yi sallar ya zama banda Allah da sallar ba abin da kake tunawa. Wa kake tunawa? Daga Allah sai sallar da kake. Da ka yi kabbara harama to duniya ka bata a wannan lokaci. Baka tuna matarka, baka tuna gona, baka tuna wa kake bi bashi ko yake bin ka, baka tuna office, bocha, file, takin zamani, tsadan masara, kayan masarufi, amarya ta yi yaji, duk ba abin da kake tunawa banda Allah. Allah sai sallar da kake yi. An gane? Wannan shi ake ce kushu'i na me? Kushu'i na zuciya. Shi ya fi wahala. Kuma ya fi wahala a sallar da ake karatu a ɓoye fiye da sallar da ake karatu a bayyane. Sallar da ake karatu a bayyane wani lokaci liman yakan ɗan tunatar da kai, amma sallar azahar, la'asar, wani fa daga an yi kabbara harama to ya shiga kogin tunani har ai sallama, bai ma san me ake yi ba. Shi yasa aka samu wani masallaci sallar la'asar aka yi raka'a uku aka yi sallama, duk masallacin ba wanda ya gane. Sallar la'asar raka'a nawa ne? To raka'a uku aka yi, aka yi sallama, kaf masallacin ba wanda ya gane raka'a uku aka yi. Sai bayan da aka yi sallama ne liman ya fara astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam, sai ya shiru. Ya ce jama'a sallar nan sai na ga kamar ta kare da wuri. Ladan ya ce ni ma kingin kiris. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? To abin da yake jawo wannan shine rashin kushu'i a sallah. Da an yi sallah kowa ya tsunduma, da an kabbarta harama kowa sai ya tsunduma cikin tunani. Allama Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikin sai ce lada da Allah yake badawa a sallah gwargwadon kushu'in mutane a sallah Allah yake ba da lada. Iya inda ka tuna Allah a sallah iya nan ake ba da lada. Inda ka tuna duniya ba a rubuta lada. Da kai kabar harama Allah zai ce to mala'iku ku fara rubuta masa lada, ya fara sallah. Allah kaɗai kake tunawa da sallah suna rubutawa. Da ka tuno wani yana bin ka bashi, ko kai kana bin wani, ko wata harkar duniya ko gona, sai Allah ya ce mala'iku ku daina rubuta lada yanzu ba sallah yake ba. Sai su dakata, ai ta tafiya. Can in ka sake dawowa cikin taitayinka ka dawo cikin tunanin sallah, sai Allah ya ce wa mala'iku to yanzu ya dawo sallah yake, ku ci gaba da rubuta mai lada. Idan ka sake bauɗewa ka furmutsa cikin tunanin duniya, sai Allah ya ce wa mala'iku ku dakata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce akwai wanda zai yi sallah bai samu komai a sallarsa ba sai rabin sallar. Yace akwai wanda zai yi sallah bai samu komai ba sai 1/3. Akwai wanda zai yi sallah bai samu komai ba sai 1/4, yan 25% kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda zai yi sallah laysa lahu illa ushrun min salatihi, bai sami komai a sallarsa ba sai 1/10 na sallarsa. A 100 marks da ake bayarwa ya samu 10 marks ne kawai, 10% ya samu. To ni na jin tsoron mu a zamanin mu na ana iya samu mai zero. Dan akwai wanda tun shiga sallah har fita sallah bai san me yake ba.
Limamai, wata ran ku ba da jarabawa a masallaci. Kun san yadda za ku ba da jarabawa? Idan aka yi sallar magariba aka gama, liman ka karanta surori ƙasa ƙasa, ka karanta Wattini da Qul ya ayyuhal kafiruna ko wani abu mai kama da haka. Idan aka yi sallama sai ka miƙe ka ce, to jama'a, za mu ɗan yi wani ɗan abin nan hakan nan, kowa ya zauna inda yake, zan biyo layi layi, kowa zan yi magana da shi, shi kaɗai nake so ya gaya mun. Ina so kowa ya gaya mun wace sura muka karanta a raka'ar farko, wace sura muka karanta a raka'a biyu. Ba a bayyana ba, kowa a hankali zai gaya mu. Sai ya faro daga sahun gaba, sai to kai Allah gafarta mala, faɗa mu a hankali, a raka'ar farko me aka karanta? Kun san wani abu? In Allah ya da sama da rabin masallacin sun manta surar da aka karanta. Akwai yan uwa sun jarraba, sama da rabin masallacin. Da ka ce wannan wace aka karanta, sai ya shiru, ya ce to ni dai ko wallaili ko wani lukullu maza tulun maza. Gaba ɗaya surorin babu wace riƙe, kawai dukawa kawai yake yana tashi, bai san me ake ba. Kai, Allah ka gafarta mana. Liman ya ce ma kai rashin sa limami ma sai ya manta wace sura ya karanta. To in shi liman da ya karanta ya manta, to wane ne zai tuno? Shi shaidan ya san irin ladar da ake samu in kai sallah kana tuna Allah. Shi yasa duk yadda zai yi ya raba ka da wannan ladar sai yayi. Na faɗa muku mutumin da ya aje kuɗi ya manta inda ya aje kuɗinsa. Irin ajiya ta da ba banki, ya sa a tukunya ya tona rami ya binne, ya kuma manta inda ya binne kuɗin. Hankalinsa ya tashi, ya rasa inda zai sa kanshi. Ga kuɗi da yawa. Ya je samu Imam Abu Hanifa. Ya ce, Allah gafarta malam, na shiga bala'i. Ya ce me ya faru? Ya ce kuɗi na aje suna da yawa, na sa a tukunya, tukunya ƙasa, kun san ba ta lalacewa sai ta yi shekaru. To kuma na manta inda na binne, na rasa yadda zan yi, na zo a taimaka mun ko Allah zai sa in gano. Imam Abu Hanifa ya ce akwai hanyar da zaka bi in kana so ka gano. Ya ce ya zan? Ya ce in Allah ya kai mu yau da daddare, ka yi sallar nafila, ka yi raka'a biyu, ka yi sallama, ka yi raka'a biyu, ka yi sallama, ka yi raka'a takwas, ka yi shafa'i raka'a biyu, wutiri raka'a ɗaya, raka'a 11. In Allah ya da zaka tuna inda ka binne kuɗinka. Mutumin ya ce ya gode, ya gode. Ya tashi zai tafi, Imam Abu Hanifa ya ce dawo. Ya ce akwai sharaɗi. Ya ce me sharaɗin? Ya ce kar ka tuna kowa sai Allah a cikin sallar, kakka yadda ka tuna duniya. Ya ce to za mu jarraba. Da dare ya tashi ya fara, ya kabbara harama, ya kamo raka'a ta farko. Shedan ya turo mai wannan tunanin ya tare, ya kawo masa wannan ya tare, ya kawo masa wannan ya tare. Kai, ya kai raka'a ta farko da kyar, ya kamo raka'a ta biyu. Shedan ya kawo mai wannan tunanin ya tare. Da shedan ya ga duk tunanin da ya kawo mutumin nan sai ya tare, sai shedan ya tuno masa da inda ya binne kuɗin shi. Ai yana tuno inda ya binne kuɗin shi, yayi walfauru da gaggautawa, ita dai wannan raka'ar ya kai ta. Yayi sallama, ya ɗauki magirbi ya je tono kuɗin shi. Ya dawo ya kwana yana kirgawa. Da safe ya koma wajen Imam Abu Hanifa, ya ce Allah gafarta mala, ya ce je na ga ikon Allah. Wallahi abin da ka faɗa min din haka ya faru. Na yi raka'a farko da ƙyar, Allah kaɗai nake tunawa. Na kamo raka'a ta biyu, kamin na gama sai na tuno da inda na binne kuɗina. Imam Abu Hanifa ya ce to daga nan sai kai kaka. Ya ce a sai ne kaka kuma. Ita dai wannan na samu na kai ta. Na ɗauki magirbi na je na tono kuɗi na. Ya ce baka ƙara sauran rakawoyin ba? Ya ce in tsaya ƙara sawan ƙara mantawa. Imam Abu Hanifa ya ce to ai dama shedan na ɗana wa tarko. Kai in ka manta inda ka binne kuɗin, na san shi shedan ya san inda ka binne kuɗin, bai manta ba. Sai dai mugu ne, haka nan ba zai tuna maka ba. Shi yasa na ɗana masa tarko. Shi shedan ya san ladar da Allah yake bayarwa in kai sallah daga farkon ta har ƙarshen ta baka tuna kowa ba sai Allah. In ya ga zaka irin wannan sallar da ya barka kai ka samu wannan ladar, ƙara ya tuno ma inda ka binne kuɗin ya lalata ma sallah ya fi mashi sauƙi. Ya ce kuma shaidan ya faɗa tarkon da na ɗana mashi. To amma kai me yasa baka ƙarasa sauran rakawoyin ba ko saboda godiya ga Allah? Ya ce to Allah ya kai mu yau da daddare a ƙarasa. To wannan shine abin da ake cewa me? Kushu'i a cikin sallah. Malamai suka ce in kuna so ku samu kushu'i a cikin sallar ku, to daga cikin abin da ake buƙata ka yi yayin da aka zo za a yi sallah, a cika sahu, haɗa sahu a daidaita shi ya cika sosai, yana rage ƙofofin da shaidan ke kukurɗawa tsakanin sahu, yana aiki yana wasa da zukatan mutane, yana raba musu ladar sallah, yana lalata musu ladar sallah. Ana so a haɗa sahu a cika shi. Sannan abu na biyu, ana so a karanta addu'ar istifta. Sannan abu na uku, kamin ka fara sallar ka tuno da cewa fa shaidan zai zo ku yi gwagwarmaya, ka sha ɗamara, ka shirya, ka ce bai isa ba, bari ka ga abin da za ka iya saving a cikin sallar ka. To in ka shirya da wannan, da wuya shaidan ya kwashe ka daga farko har ƙarshe.
Malamai suka ce abu na huɗu wanda ya fi kowanne muhimmanci shine yawan addu'a. Allah ya tsare ka, ya kare ka daga sharrin shaiɗan da tarkonsa da makircinsa. To shi yasa nan gurin Allah madaukin sarki da ya ce masu imani ɗin nan, sai ya ce alladhina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke ba da sallah, sannan wa yu'tuna zakata, sannan suna ba da zakka. Duk inda Allah ya ambaci sallah a Qur'ani mai girma, yaka ambaci me? Yaka ambaci zakka. Domin sallah ibada badaniya ce, ibada ce da ake yi da gangar jiki. Ita kuma zakka ibada ce da ake yi da me? Ita kuma ibada ce maliya wacce ake yi da dukiya. Shi kuma aikin hajji ya haɗa yi da gangar jiki kuma ya haɗa yi da dukiya. Shi duka guda biyu ya tattara ta. Saboda haka cire zakka yana hana Allah ya saukar da bala'i ga al'umma. Ba da zakka na daga abin da ke sa Allah ya saukar da rahama cikin al'umma. Masu kuɗin mu, ku ji tsoron Allah, ku rinka cire zakkar dukiyarku. Zakka na kore talauci cikin musulmai. Da masu kuɗin musulmi duka za su fidda zakka, a ba waɗanda ya kamata a ba da, su kuma su sarrafa yadda ya kamata su sarrafa, da an samu poverty alleviation, da an kori talauci daga cikin al'umma musulmai. Allah ka ƙara raba al'ummar mu da ainihin talauci. Sannan kuma zakka tana ƙara kawo soyayya da danƙon zumunta tsakanin masu hali da suwa? Da talakawa. Yanzu kana talaka baka da kokobo, sai mutum ya ɗauki kuɗi masu yawa ya baka zakka. Daga ranar sai ka ga ya ƙara mutunci, ya ƙara ƙima a idanunka. In ka samu wasu an zauna ana zagin shi, ana cewa ha, alhazan nan na zamani ya wuce, ana zagi. Sai ka ga ka fara wa'azi, kai ma ka zama mai wa'azi, kana ku mutane kuna ba mu mamaki. Haka nan wanda bai ji ba bai gani ba sai ku kama zagin shi, sai ka zama mai wa'azi, saboda baka jin daɗi an zage shi, saboda yayi me? Ya baka zakka. Amma da ko kwandala ba taɓa haɗa ku da shi ba, in ana zagin shi sai ka ce in dutse ya tsallake kanka, kan kowa ma ya faɗa, ba matsala ba ne. To wannan shi zai nuna maka yadda zakka ke kore talauci tsakanin me? Masu kuɗi da talakawa. Sannan zakka tana hana bala'i sauka ga al'umma. Ba zan manta ba sanda aka yi wa'azin ƙasa na Dutse, shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Bala Lau ya jagorance mu, muka kai ziyara zuwa ga mai martaba sarkin Dutse. Sai mai martaba sarki yake ba mu labari, ya ce daga lokacin da Allah maɗaukin sarki ya mai da shi sarki, aka naɗa shi sarki, abin da ya fara yi shine kafa kwamitin zakka, kuma ya jagoranci kwamitin da kanshi. Za a bi sai an taro zakkar, kuma ba wanda ya isa ya ci kwandala, a tara talakawa a raba musu zakka kamar yadda shari'ar musulunci ta ce. Ya ce tun da ya fara wannan har zuwa ran da muka je muna magana da shi, ya ce Allah bai ƙara jarraban mutanen ƙasarsa da fari ba, ba a ƙara yin fari a cikin ƙasarsa ba, a ce ba a samu wadataccen ruwan sama ba, amfanin gona na bushewa. Ya ce wallahi tun da aka fara wannan ba a sake yi ba. Ya ce kuma tun daga nan Allah ya raba su da annoba irin ta gobarar kasuwa, dukiyar jama'a ta ƙone. Ya ce akwai lokacin da aka yi wata gobara, wani mai kuɗi tsakankanin gidaje yake da yawa, amma gobarar ta faɗa gidan shi ta ƙone, amma duk makwabtansa babu wanda gobarar ta taɓa. Sarki ya ce mana wallahi da suka bincika kuma suka samu a rukunin gaba ɗaya shi kaɗai ne bai fidda zakka. Da Allah ya tashi turo wuta, sai ya turo ta ina? Sai ya turo ta shi kaɗai, ta zo ta yi wa ta'adi. Sauran bayin Allah masu cire zakka duk Allah maɗaukin sarki ya tsare su. Ku rinka cire zakka kuna taimakon al'umma, sai Allah ya tsare dukiyarku, ya tsare rayuwarku, ya tsare muku mutuncinku, ya sa muku albarka, ya sa wa 'ya'yanku albarka. Ku daina haihuwar 'yan ƙwaya da 'yan shalisho da 'yan shan bula da ashana da 'yan shan ruwan kwata da kashin kadangare da wa'annan masu aski kaga kan matsiyaci sai ka ce dutsen guga, da sa irin wandon nan mai kama da fensir, rabin duwawun a waje, in an yi magana ya ce "Ass down." To mu ci gaba da tafiya, za a je ranar tashin alkiyama za mu ga ass down a filin kiyama kuma. To abin da ke sa kuke haihuwa irin wa'annan yara, ga ku da mutunci, shine ba ruwanku da 'ya'yan talakawa. Sai shi kuma Allah ya ce bai san 'ya'yanku tunda ba kwa san na talakawa. Ku rinka cire dukiyarku, a rinka taimakawa 'ya'yan talakawa su samu aikin yi, a taimaka musu su nemi ilimi, a taimaka musu su sami sana'a. To 'ya'yanku ko ba ku sha wahalar tarbiyyarsu ba, Allah maɗaukin sarki zai tsare muku su, ya tsare muku mutuncinsu. Wannan shine gata da Allah yake yi wa bayinsa. Shi yasa mutanen Adamawa kullum ina muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Cijewa da kuke yi akan magana harkar marayu, duk sanda ta taso ku tsaya ku ga cewa Allah ya ba da gudunmuwa mai yawa. Wato sai ku tsaya ku ga kun ba da gudunmuwa domin neman gudunmuwar Allah maɗaukakin sarki. Allah kaɗai ya san bala'in da yake tarewa Adamawa albarkacin wannan. Ku kalli fitintunun Najeriya, kusan Adamawa duk makwabtaka take da wuraren da ake wa'annan fitintunun. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma Allah ya bar musifar ta shigo Adamawa? Ba ku gaya mun ba. Kuna jin saboda su wane ne aka Allah ya yaye muku wannan musifar? Saboda sanatocin Adamawa ne? Ko saboda kwamishinonin Adamawa su da advisor su Wuro Chakki? Kuna jin saboda su ne Allah ya tsare wannan bala'i? Saboda ciyamomin local government ne?
Wayannan talakawa masu rauni da kuke ƙoƙarin taimakawa, albarkacin su Allah yake ba jihar Adamawa tsaro. Kuma matuƙar kuna yin wannan aikin, Allah ba zai tona muku asiri ba, zai bar jihar Adamawa cikin zaman lafiya da mutunci da girmamawa da karramawa. Saboda haka wannan aiki da kuke yi na marayu, kada ku ja da baya. Na ji daɗin jawabi da ciyaman na kwamitin marayu ya yi, cewa yanzu an kawo gabar da marayun za a fara sa su cikin makaranta, a ɗauki nauyin su su je su yi ilimi, wanda da suna wanta garariya saboda ba su da iyaye. Da muna taimaka musu da abinci ne da me da tufafi. To yanzu kuma an zo gabar da za a fara sa su a makaranta, a ɗauki nauyinsu. Marayun da bara suna shekara 5, yanzu bana shekara nawa? Shekara 6, shine lokacin shiga firamare. To yanzu an zo matakin da kwamitin marayu za su ɗauki nauyin waɗannan yara a unguwanninsu, a sanya su a cikin makarantu. Kwamitin marayu su musu rijista, su ɗinka musu uniform, su saya musu littafan makaranta, a ɗan a ɗauka musu ɗan school fees da ake ɗan biya, a ɗan bibbiya musu, ya zama sun ci gaba da karatu. Yanzu abin da muke so mu gani cikin wayannan marayu 100 da wajen 90 waɗanda ake so a fara sa su firamare a wannan shekara, in kaga za ka yi ɗaukar nauyin maraya guda ɗaya, ka yi magana da kwamitin marayu, sai a baka marayan da za ka rinka kawo uniform ɗinsa da abin da ake buƙata, ko su baka estimate na ga abin da za su kashe akan wannan maraya a kowace shekara, kai kuma sai ka bayar. In ka ga dama ka ba su na shekara 6, in ka ga dama ka ba su na shekara 1, in Allah ya kai mu wata shekara, in Allah ya baka dama ka ƙara. Kan nauyin maraya guda 10, ka zo ka same su su baka estimate. In za ka yi ɗaukan 50, 100, in za ka iya ɗauka duka ma gaba ɗaya, duka gaba ɗaya ba za mu baka ba, kai kaɗai ka kwashe ladan maraya 190. Wannan za mu yi zanga-zanga, ina fata an fahimci wannan. Amma dai gwargwadon ƙarfin da za ka iya, a zo a ɗauki nauyin wa'annan marayu su je su ci gaba da karatu. Za ku ga yadda Allah zai ci gaba da saukarwa Adamawa da alkhairi. Jiya na cika da farin ciki sosai da ƙarfin gwiwa da aka kaddamar da asusun marayu, a cikin minti 10 zuwa minti 15 an tara naira 2,320,000. Wani dan uwa ya kira ni a waya daga wata jiha, ina gaya masa sai ya riƙe baki, ya ce shi abin ma ya wuce hankalinsa. Ya ce a minti 15, nace bai kai minti 15 ba, daga minti 9 dai zuwa 10 zuwa 11 ko 12 haka. Kuma farawa aka yi da yardar Allah. Yadda ciyaman yake cewa in Allah ya yarda bana muna so mu ga mun kusan ninka abin da muka yi a bara. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ba mu ikon ninkawa. Shine Allah madaukin sarki ya ce min ma wato wai utuna zakata, sannan suna ba da zakka. Na'am, ci gaba da sikirinin na marayu, ciyaman na kwamitin marayu ya ce za a ci gaba da yi gobe in Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Za a yi a islamiyya da take unguwar Yalwa. In kun lura da ba a fara sikirini na marayu sai can wajen ƙarshen azumi, sai dab mun kusa mu rufe tafsiri lokacin ake farawa, sai aikin ya zama ya cakuɗe, wasu marayun ba a samu gama abubuwan ba ma har sallah ta zo. Wannan dalilin ne yasa ya ce bana in Allah ya yarda za su fara da wuri. Allah ya ba mu ikon mu ma tallafawa da wuri domin a ci gaba da taimakawa wa'annan marayu. Allah ya ce wa bil akhirati, kuma dangane da ranar tashin alkiyama, rana ta ƙarshe, hum yuqinuna, su masu sakankancewa. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladhina, lalle waɗanda, la yu'minuna bil akhirati, ba sa imani da ranar tashin alkiyama. Allah ya ce zayyana lahum a'malahum. Allah madaukin sarki ya ce wato mun ƙawata musu ayyukansu. Wasirin ayyuka ne aka ƙawata musu? Wato idan rabon halaka ya tabbata ga ɗan adam, kana cikin hanyar halaka, hanyar sabon Allah maɗaukakin sarki, sai Allah maɗaukin sarki ya baka sabon, sai ya zama har ya ratsa ka, har ma gani kake kaman sabon da kake yi wa Allah maɗaukin sarki kaman ba laifi ba ne. Sai ya zama ma kaman hanyar da kake bi ta saba wa Allah maɗaukin sarki kaman ita ce hanya ta wayewa, ita ce hanya ta ci gaba. Sabon Allah ma sai kaga ya zame maka kwalliya. Akwai waɗanda saboda lalacewa sabon Allah ya zama kwalliya a gare su. Kai wani zaka samu ya tsufa yanzu halin sabon da tsohon da mazinaci ne, to yanzu ga tsufa ya same shi, ga talauci, zinab babu yadda za a yi ta, ba yarinyar da zai nema ta saurare shi, amma saboda jarraba da bala'i har yanzu abun yana cikin zuciyar shi. Da an zauna ana taɗi sai ce haba yaro, haba yaro, ka gani nan da kake gani na, billahi lazi a baya ni da kake gani na ɗin nan, habba ai mu kaɗai muka san abin da muka yi, duk inda kake neman cikakken takadari to billahi lazi na kai. Sai ya tsaya ya rinka ba shi har wai wani abu ne da yanzu har zai yi wa yaro na yanzu, matashi ne yanzu alfahari da shi, wai shi da cikakken takadari ne. Allah ya sawwaka. To wannan shine ma'anar zayyana lahum a'malahum.
Wato mun ƙawata musu laifuffukansu har ya zama laifuffuka ma sun ɗauke su a matsayin ado, sun ɗauke su a matsayin kwalliya. Ba ma maganar tuba suke yi ba, a maimakon ma su tuba, gani suke yi kamar abin da suke yi ma ado ne da kwalliya a gare su. Allah ya ce saboda haka zaka same su kowane lokaci a cikin ɗimuwa. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, Alaramma?
أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan mutanen, lahum su'ul azabi, suna da ainihin azaba mai tsanani a ranar tashin alkiyama. Wato azaba da za a yi musu mummunar azaba ce. Wato kama a nan duniya in an kai mutane gidan kurkuku, wani za a ce an ɗaure shi shekara 7, wani sai a ce an ɗaure shi shekara 7 da horo mai tsanani. To su wa'annan bayan kurkukun jahannama da za a musu, suna cikin masu horo mai tsanani, with harsh punishment. Wato shine ula'ika alladhina lahum su'ul azabi. Sai Allah ya ce me? Wa hum fil akhirati humul akhsarun. Sannan wa'annan a ranar tashin alkiyama su ne wa'anda suka fi kowa asara. Domin akwai wanda ya asarar gida, gidansa ya ƙone. Akwai wanda ya asarar mota, motarsa ta yi accident. Akwai wanda ya asarar dukiya a kasuwa, ya yi kasuwa ya faɗi. Akwai wanda ya asarar matarsa ta mutu ko ta fita ta bar shi. To duk wannan ƙaramar asara ce. Su sun yi babba asara. Menene babba asara? Shine ka yi asarar kanka da kanka, ka wayi gari ga ka a wutar jahannama, asara ta gama karewa. Allah ka raba mu da irin wannan asara. Shi yasa Allah ya ce humul akhsaruna, su suka fi kowa asara. Da aka yi jarabawar asararru taɓaɓɓu a ranar tashin alkiyama, su ne waɗanda suka yi taking first position. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam:
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Allah ya ce wa innaka, lalle kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, latulaqqal Qur'an, kana karɓan Alqur'ani mai girma ne, ana miƙo maka Alqur'ani mai girma ne, min ladun, daga wajen hakimin alim, hakimin gwani, sannan alim masani. Wane ne Hakim? Allah maɗaukin sarki. Wane ne alim? Allah maɗaukin sarki. Allah ya kira kansa da Hakim saboda gwani ne, duk abin da zai yi za ka ga akwai ƙwarewa a cikin abun. Sannan ya kira kansa da alim, masani, duk abin da zai yi zaka ga da ilimi aka yi abin da ya aikata. To daga wajensa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake samun Alkur'ani mai girma. Idan kuka lura, wannan aya ta ƙarfafa ƙarshen surar da muka karanta a baya, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuburil awwalin. A nan gurin Allah ya ce wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan shi zai nuna maka manasaba da ke tsakanin waɗannan surori guda biyu, wanda shi yasa Allah ya jero, ya saukar da su a jere, sannan kuma wajen rubuta su a mushaf nan ma aka rubuta su a jere da juna. Allah ka gafarta mana. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah zai musu yi aiki da
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah zai kara musu da
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.